Sani, duk wanda ya sani kun san ba ni da ɗabi'ar yi ma wani raddi ko cin mutuncin wani, amma wani tataccen ɗan iskan yaro yana nan ana kiran shi da suna Hussaini, ya fito yana cewa wai iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba musulmai ba ne. Wannan yaro Allah ya tsine masa albarka.
Wannan ita ce aqidar mu Ahlus sunna salafiyin. Mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam kafiri ne, mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam kafira ce. Amma da yawa wasu munafikan Ahlus sunna rubabbu suna jin kunya ko tsoro dan saboda kada jahilai su juya musu magana ko su ki fahimtar su. Allah ya ce qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Ta ya zaka hada wanda ya karatu ya sani da wanda bai sani ba? Annabin nan fa da yafi kowa daraja, wanda zancensa baya faɗan abu da son rai, shine ya faɗa hadisi ingantacce cikin Muslim. Amma yau a ce ahli sunna kawai kun maida littattafan ku hotuna, ku yi karatu ku bar shi a zuciya saboda munafinci da neman yardar.
Wato jama'a, zan yi magana akan wannan ɗan iskan malamin, ko kuma ce ɗan ƙaryan malami, a wannan wanda ake kira Dr. Usaini. Jama'a fa wannan shine asalin aƙidar su kenan. Asalin aƙidar su, duk wata kwana-kwana da zaka ji, duk wata murɗa-murɗa da zaka ji wa'annan mutanen suna yi akan kafirta wasu akan addinin musulunci, duk fa so suke su zo ga wannan abun, wannan magana ta Dr. Idris ba. Duk wani malamin su da za ku ji ya ɗauki mumbari ya daɗe yana maganganu, ya daɗe yana kaza, yana kaza, yana kaza, yana tsine wasu, yana kawo misalai a wasu hadisai, yana kawo wasu abubuwa. A duka fa maudu'in shine a zo ga wannan kadamin. Kuma idan an zo ga wannan kadamin din kuma a nuna wa duniya cewa dole dole sai kai ka yarda da wannan maganar ma sannan kake cikakken musulmai. Shine fa yanzu dan girman Allah wa'annan mutanen da suka zo suka kafirta iyayen annabi suka kai su wuta, wai me ake nufi da nasaba ne? Yau a kalle ka kai karan kanka a ce wani fa yana da nasaba mai kyau, dan Allah me ake nufi da shi? Me ake nufi da zaka ji an zo an ce wani dan wani dan kaza dan kaza dan kaza dan kaza dan kaza dan kaza, a tafi da kakannin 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 kakanni, a zo a dinga cewa ai nasabarsa mai kyau ce. To dan girman Allah me ake nufi da wannan? Duka wa'annan sahabban annabin duk nasabarsu masu kyau ne. Wa'annan malaman da suka zo suka yi ta wannan abubuwan duk nasabarsu masu kyau ne. Kai kanka kana so a kira ka da nasabar ka masu kyau ne, iyayenka na gari ne, malamai ne, sun yi kaza sun yi kaza, dan kaza ne. A zo a ce ai kai nasabar ka nasabar masarauta ne. Duka ana so a yi a nuna duniya cewa daga gida mai kyau ka fito, daga ahali mai kyau ka fito, daga kaza mai kyau ka fito. Amma duk duniya kowa yana so ya samu wannan nasabar, amma a ce wai iyayen annabi, annabi bai samu wannan nasabar ba. A zo a ce wai annabin shi kadai shi ne kawai mutumin kirki, shi kadai Allah ya aiko, amma iyayensa suna wuta. To duk ɗan iskan da ya sake cewa wasu suna zagin sahabbai, wallahi sai mun tsine musu. Wallahi azin duk ɗan iskan da ya sake cewa ai mu batar da mu kuka yi, ai mu taɓa sanin cewa ga asalin inda kuke so ku je ba, ga asalin inda kuke so ku kawo, ga asalin yadda kuke so ku nuna mutane ba, wallahi mu sani ba sai yanzu. Duk wannan sama da shekara 40 da kuka fito kuka yi ta famar ɓata bakin ku, da a ce kun fito da wannan hadisin kun ce shine akan hanyar ku kuma shi kuke so kowa ya yarda da shi, wallahi da mun gane ku ai. Sai yanzu ashe da za ku zo ku dinga cewa wane suna zagin sahabbai, wa'annan suna kafirta waye, wa'annan mushrikai ne, wa'annan yan wuta ne, wa'annan yan kaza ne, ashe duk aikin banza ne. Ku fa iyayen annabin su kutun kuka ɗauka ku kai su wuta, kuma kuka ce dole sai mun riga mun yadda. Kuma kun zo kun ce duk duniya babu wanda yake darajar annabi, duniyar ma an yi ta ne saboda shi, duk duniya ba mai kima da daraja akan annabi, amma sai waɗanda suka kawo annabin ne su ne ba mutanen kirki ba, annabin shi kaɗai ne mutanen kirki. Yanzu kai fi sabilillah a kalle ka ce iyayenka yan wuta ne, zaka ji daɗi? To wai tsaya ma, idan ma kuka ce su yan wuta ne, wai abin da muke so ku gane cewa shine kenan yanzu tun daga kan Annabi Isa, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, annabi duka sauran annabawan da suka zo kafin annabi, gabaki ɗayan sun tafi wuta kenan? Gabaki ɗayan sun tafi wuta kenan? A sai wanda ya zo a lokacin annabi, annabin ma daga lokacin da aka bashi annabta har zuwa yanzu su ne wanda suka bi wannan annabin, su ne matsayin yan aljanna. Wannan dai shine makomar ku. In dai har iyayen annabi suna matsayin wuta, to kenan irin su shi kansa Annabi Ibrahim din da sauransu da sauran annabawan gabaki ɗayansu a wuta suke kenan, saboda ba su zo lokacin annabi ba, ko kuma ba su zo kafin a ba annabi annabta ba. Wannan ba shine aqidar su ba. Shi yasa duk wa'azin su na duniya ba za ku taɓa ji suna kiran cewa a zo a sasanta tsakaninmu ba, musulmi ya zama guda ɗaya ba. Ba za ku taɓa ji ba, sai dai su ɗauki wannan musulmin su kafirta shi, su sa a tsane shi, su sa yau ko da ɗan uwanka ne yake bin wannan aƙidar ka tsane shi, sannan kuma su zo su kafirta wani. Shi ne fa marhalar nasu. Idan ka tsaya ka ɗauki wa'azin wa'annan mutanen gabaki ɗaya, wallahi azin suna wa'azi ne domin su karya addinin musulunci, ba wai don su gina addinin musulunci ba. Wallahi suna wa'azi ne akai.
Duk wanda ka tsaya ka, saboda duk wa'azin sai dai ka ji wannan ya fito ya ce ai ni tun lokaci kaza na taso ne dan kan yan bid'a, yan Ahlus sunna, yan Tijjaniya, yan shi'a, yan waye, yan waye, duk akan su ne, kafirai ne. Ba za ka taba jin ya zo ya ce waɗanda ba sa sallah, Ahlul kitabi, kiristoci, arna, hogan, ba za ka taba ji ya aje mambari akan su yana kiran akan zo shiga addinin musulunci ba. Waɗanda suke cikin addinin musulunci shi yake so ya batar, shi yake so ya batar. Idan ya gama kafirta su, shi kuma sai ya kawo nashi. Idan ya gama, wallahi azin duk santa ce ta yadda za a rikita arewa, santa ce ta yadda za a kana kallon dan uwanka yana kashe dan uwanka sai dai kai murna. Duk santa ce irin tasu, duk santa ce irin tasu. To ƙarshe gashi nan dai sun fito sun ce a'a, shi fiyayyen halittar wanda aka yi duniya domin shi din gabaki ɗaya, wanda ya zo mana da alkur'ani, ya zo mana da sallar, ya zo ya saita mu a hanya, wai iyayensa ma gabaki ɗaya yan wuta ne. Sai ma ka yadda da wannan hadisin kake cikakken dan Ahlus sunna, wallahi sai ka yadda da shi. Idan ma ka je kana mashi wa daura, kana gabar, kana yamma, to wallahi azin kai ba asalin dan Ahlus sunna ba ne. Wanda Dr. Usainin nan ya fito ya faɗa, wallahi shine. Duk wanda ya tsaya ga wannan marhala, ya tsaya ga wannan manufar, shine asalin dan Ahlus sunna, wallahi shine. To mu dai ba ma wannan ɗinku. Ashe shi yasa kuka zo kuka, to yanzu dan girman Allah masu faɗan wannan maganar, dan sun je sun nuna sun ce suna zagin sahabbai da kuma wanda suke zagin iyayen annabi. Kar ka manta ba, su fa sahabbai sai da annabi ya girma, iyayen suka shayar da shi, ya girma, ya yi wayo har ya kai lokacin da aka bashi annabta, sannan suka haɗu da annabin, ko kuma tun suna yara. Wai akwai abin da ya fi iyaye ma akan abokai? Waye su waye abokanan? Sai da fa aka haifi annabin suka rene shi, suka bashi kulawa, ya girma, yayi wayo, yayi hankali, yayi tunani, yayi komai har ya zama annabin, sannan suka zo suka haɗu da wannan sahabban fa. Sannan wai kun zo waɗannan mutanen kuka zo ka dinga cewa ai su suna zagi ku, kuma gashi nan kun zo kun ɗauki iyayen waɗanda suka haifi annabin aka kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na rantsa da girman Allah, gwara da aka yi walƙiya muka gane ku, gwara da muka san inda kuka dosa. Shi yasa a duk wa'azin ku ba za ku taɓa yin wa'azi akan a zauna lafiya ba, ba za ku taɓa yin wa'azi akan a haɗa kai ba, ba za ku taɓa yin wa'azi akan cewa musulmi ya zama musulmi guda ɗaya ba ne. A'a, sai dai ku yi ƙoƙarin ku ga kun farraka, kun rikitar, kun kawo yadda za a yi zo a zo a yi kowa yana jin haushin ɗan uwansu, yadda za mu zo mu ta kashe junanmu. A'a, ku shi ne musuluncin a wajen ku. Amma ba za ku taɓa zuwa ku ce Daniel ya dawo musulunci ba, in gwamnati ta dawo musulunci ba, ba za ku taɓa yin wannan ba. Kafin ku yi wannan ɗaya sai kun zo kun kafirta mutane sama da 1000. To duk ɗan iskan da ya sake ce mana wasu suna zagin sahabbai ko kuma suna tattaki ko suna wani abu, wallahi da azin sai mun taka masa wuya. Ba dai ai sun fi waɗanda na rantsa da girman Allah duk rashin imanin su, ko kuma in ce duk wani abin da kuke tunanin cewa suna yi, kuka ebi tsawon shekaru kuna sa ana kin su, ana kafirtar su, wallahi ba su kai waɗanda suka ɗauki iyayen annabi suka kai su wuta ba. Ba su yadda ba su ɗauka waɗanda suka ɗauki iyayen annabi suka kai su wuta ba, wallahi ba su kai su ba. Ku ji tsoron Allah, wallahi an yi walƙiya mun gane ku. Duk wani wanda za ku je yana kulle kalaɓe, yana koye koye daga kan manya manyan malaman su har ƙanana ƙananan su, wallahi azum wannan hadisin shine asalin inda suke so su je, amma suna ta kwane kwane ne ba su samu daman yadda za su je ba ne, saboda kar a gane su da wuri, kuma an riga an gane ku. Gwara ku fito ku ce ga matsayar ku shine kawai. Kuma nan gaba sai mu ga mutum ya fito yana zagin yan wasu aƙidu, ko yan ɗariƙa, ko yan izala, ko yan ɗariƙa, ko yan qur'aniyun, ko kuma yan shi'a, sai mu gani. Ai ku kazantar taku taku kowace kazanta ma a ciki. To Ubangiji Allah sa mu dace. Saboda haka ni wannan da ina Libya, da ina cikin Libya, na rantse da girman Allah sai na ɗauki mataki a kansa. Kuma ina mamakin waɗanda suke Libya ma suke sauraron wannan bawan Allah, ko kuma suke kallon sa da yake program ɗin shi yanda yake yi. Wallahi wannan ba shine asalin nasu. Kafirai ne suna wuta, uzu billahi. Kafirai ne suna wuta fa shine asalin aqidar tasu, shine asalin duk wani kafirta kafirta da suke so su yi, shine asalin yanda suka yi suka raba kowa da addini, suka raba mu da iyalan annabi, suka raba mu da kowa da iyayenmu, suka zo suka kafirta iyayenmu. Duka wannan hanya ce ake so a zo fa, ba wai komai ba ne. Kai.
Cewa wai iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba musulmai ba ne. Wannan yaro Allah ya tsine masa albarka. Allah ya haɗa shi da hatsarin mota. Allah ya ɗora mai cutar da bata da magani. Ubangiji Allah ka firgita rayuwarsa. Allah ka lalata iliminsa. Allah ka aiko annoba a duk inda yake. Allah ka haramta masa jin daɗin rayuwa. Yanda yake ƙoƙarin aibanta jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ka aibanta rayuwarsa. Allah ka sa ya mutuwar walaƙanci. Ubangiji ka haɗa shi da miyagun dabbobi su kace-kace da namansa. Allah ka hana masa.
A turƙa shi. Wannan kan ai ko a iya haka shi kan dai an sallame shi.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu bibiyanmu da kallon mu a wannan shafi namu mai albarka, barkanmu da warhaka. Sannunmu da arzikin kasancewa da ku a wannan lokaci mai albarka, muna yi muku fatan alkhairi. Da farko, kamar yadda kuka ga, wato alƙali Zaria yau ya fito cikin zafi zafinsa kuma yana irin wannan addu'a, to kai ka san al'amarin ya kai inda ya kai. A al'ada, kamar yadda kowa ya sani, shi wannan bawan Allah mutum ne wanda mafi yawan lokuta za ka ga bai cika ko da irin raddi ba. Sannan mutum ne wanda ya iya zama da mutane. Za ku ga hatta yanayin karatun shi da yake yi, mutum ne wanda bai cika yin fushi ba. Za ka ga yana yin shi cikin raha da kuma nishaɗi da ɗan kawo wasu abubuwa da dai za su ɗan ɗebe mutum kewa. Wannan dalilin ma daga cikin abin da ya sa za ka ga musamman mata sun fi son abubuwa irin wannan. Za ku ga suna yin shi sosai, suna son su saurare shi hakan nan. Kuma ba wai ta ɓangaren ko maza ko mata kaɗai ba, a'a, shi da kowa ma za ka ga mutum ne wanda bai cika nuna ɓangaranci ba. Irin dole shi ga ƙungiyarsa, in ba kana ƙungiyan ba kai kaza waye, irin wannan duk bai cika irin wannan ba. Za ka ga kawai shi ya fi shagaltuwa da irin abin da ya ga ya fahimta ne. Kai, ba na mantawa akwai hira da aka yi da shi inda yake nuna cewa shi ba abin da ya fi burge shi kamar a zauna lafiya, a samu haɗin kai a tsakanin musulmai. To amma duk da sauƙin halinsa da yake da shi a halin yanzu, tunda mutum za ka iya shaidansa a halin da ka san shi da shi in ba canzawa ya yi ba. To duk da irin wannan hali nashi da muka sani na ƙoƙarin a zauna lafiya da ƙoƙarin yi wa mutane adalci, to amma kuka ga yadda ya fusata ɗin nan, to kun san al'amarin ya girma. Kuma ba komai ya jawo wannan abun ba in ba wannan yaro mara kunya wanda ake kiran shi da Hussaini ba, inda ya ɗauki munanan kalamai ya jingina wa iyayen ma'aiki alaihi salatu wassalam. To wannan addu'a dai da wannan babban malami ya yi, Allah ya saka masa da alkhairi kuma Allah ya amsa addu'a. Ba tare da na cika ku da dogon surutu ba, idan wannan shine shigonku na farko, da farko ku yi mana subscribe, idan kuma kun yi, ku mana liking a wannan bidiyo domin saƙon ya kai inda ake so. Bari mu sake muku bidiyon ku ji daga farko yadda abin ta kaya har izuwa wajen inda yake wannan addu'a, har kuma mu ci gaba da wasu update da suke bayan wannan, ma'ana tsokacin mutane dangane da wannan al'amari. Domin mun tattaro muku tsokaci daga mabambantan mutane ta yadda kowa, duk wani masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman wanda yake da dama, yake da zarafi a social media, in yi magana tana tafiya, to za ku ga ya fito ya ba da irin nashi gudunmuwan. Duk da an samu wasu ɗaiɗaiku wanda ga su kamar masu hankali, kamar masoya manzon Allah ne, amma irin wannan abubuwa idan ya taso sai ka ga ashe ina, sai a hankali su ma. To Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace, mu je zuwa.
Wanda ya sani, duk wanda ya sani, kun san ba ni da ɗabi'ar yi ma wani raddi ko cin mutuncin wani, amma wani tataccen ɗan iskan yaro yana nan ana kiran shi da suna Hussaini, ya fito yana cewa wai iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba musulmai ba ne. Wannan yaro Allah ya tsine masa albarka, Allah ya haɗa shi da hatsarin mota, Allah ya ɗora mai cutar da bata da magani. Ubangiji Allah ka firgita rayuwarsa, Allah ka lalata iliminsa, Allah ka aiko annoba a duk inda yake, Allah ka haramta masa jin daɗin rayuwa. Yanda yake ƙoƙarin aibanta jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ka aibanta rayuwarsa, Allah ka sa ya mutuwar walaƙanci. Ubangiji ka haɗa shi da miyagun dabbobi su kace-kace da namansa. Allah ka hana masa jin daɗin rayuwa, Allah ka la'ance shi, Allah ka la'ance shi, Allah ka la'ance shi. Duk masu mummunar
Akwai hauka, akwai hauka da kin gaskiya. Wai ta yaya duk uwayen annabawa Allah ya yi musu kirari, amma sai uwayen annabi? Tsaya.
Ka ji kirari da Allah ya wa Annabi Musa, yace: wa auhayna ila ummi Musa an irdi'i fa idza khifti alayhi fa alqihi fil yam fala takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalina. Ya mun yi wahayi ga uwa Annabi Musa. Yanzu uwa Annabi Musa ta kai wa Annabi Muhammad. Aka taho ga Maryam uwa Isa, wadda ko miji ba ta da shi, amma ya aka ce ma Maryam: ya Maryam qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'ina. Allah ya ce: wazkur fil kitabi Maryam iz ittabazat min ahliha makanan sharqiyya fattakhazat min duni hijaba fa arsalna ilayha ruhana fatamassala laha basharan wa awhayna ila Maryam. Muka ce ke ya Maryamu, munna nubashshir, ya Maryamu inna nubashshiruki bi gulamin. Manzo aka aiko ma Maryamu, manzo mala'ika aka aiko ma uwa Annabi Musa. Sai Aminatu, Aminatu billahi allazi abinda an ka aiko mata ya kai hankali, saboda da za ta haihuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa'anda an lahira an kame su ɗan gozamin ne ba na duniya ba. Maryamun tana lahira, Asiya tana lahira, tana suna lahira, aka ce ku taho ku ta ku tarban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai wani irin mahaukaci ne da kiki ne kai? Mutane na lahira a dawo da su a ce su zo su yi unguzamin nan. Sannan tun da Aisha ta ɗauki, Amina ta ɗauki cikin manzon Allah, duk rana wani annabi sai ya zo ya kawo gaisuwa ga Aminatu, duk rana ta Allah: assalamu alayki ya Aminatu, abshiri ya Aminatu faqad hamilti bi sayyidil anami. Assalamu alayki ya Aminatu, abshiri faqad hamilti bi sayyidil awwalin wal akhirin. Abshiri ya Aminatu faqad hamilti bi sayyidir rahmati, sayyidul kashifur rahmati, kashiful gummati. Abshiri ya Aminatu faqad hamilti bi sayyidir raufur rahim. Duk wata sai annabi ya sabko ya ce ni ne. In ya gama bishara ta ce to wani bakon gaba ka gwada min da ina kake ba. Ya ce ni ne annabi Nuhu, wani ce ni ne Annabi Ibrahim, ni ne Annabi Musa. Kai malam, kai wani irin mutum ne kai? Annabin da duk ciki yana ciki ciki, amma da lahira ake cewa annaba su zo su yi bushara, su yi ma Aminatu bushara. Kai da kanka kasa Aminatu ba wuta bace, billahi la ilaha illa huwa. In ka ga mutum na rabon miliyon miliyon, ya kuɗin suke? Kuma amsa mana, ya kuɗin suke? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune a tare da sahabbansa, sai ya ce to jama'a, kowa ya tsaya tsare idanu, yanzu na ganin dan aljanna mutum 10. Ya ce Abubakar na baka aljanna, Umaru na baka aljanna, Usmanu na baka aljanna, Aliyu na baka aljanna, Sa'adu na baka aljanna, Sa'adu Abdurrahman na ba, sai da ya ƙara su. In ji mai Alburda ya ce Sa'adu Sa'iduna Aufin Talhatun wa Abu Ubaidatun wa Zubairu Sadatun Gurab. Mutum 10 annabi ya ce babu shakka ga ku sai ku taka kafa duk wanda kuke so ku yan aljanna ne. Wata maza Allah na zama ya ce mun tawo da nishaɗi, jama'a wa ka so aljanna? Sai Ukasha ya miƙe shi, Rasul gane ce an baka aljanna, lamba kaza, makulli kaza, mai koha kaza, mai gado kaza, an baka ita. Wani ya zaɓi da ce ya Rasulullahi gani, ya ce a dama kyauta guda muka yi toyo sabaka ka Ukasha mai kyauta aljanna ne zai bar uwa ta wuta. Kai wani irin mutum ne? A in kwamin a dikwam insha Allah za mu haɗu a lahira. Wallahi ka san manzon Allah aljanna mi malam, kai wani irin mahaukaci ne? Aljanna mi, aljanna mi. Shobra mai ce aljanna mi. Walau lal tizazun fil jinani li nurihi lama hanna nahwa al khuld kullu mubassir. In ba dan hasken manzon Allah ba duk mai hankali.